أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
To waɗannan ayoyi da farko akwai dai bayani akan matsayi na Annabi Musa alaihi salam a gurin Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ga wata cutarwa har yanzu da aka samu munasaba, ashe shi ma Annabi Musa alaihi salam min ulul azam, ashe shi ma an cutar da shi. Annabi Musa za ga cewa Allah ta'ala ya fi yawan ambatansa a cikin wannan littafi nasa fiye da sauran annabawa. Yana da cikin ulul azam. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum shi ma yakan yi koyi da Annabi Musa alaihi salam. Shi ma akwai cutarwar da aka yi masa, irin cutarwar da aka yi masa wanda yayi rabo na ganima ya rabawa jama'a, sai wanda daga cikin ansar ce wannan kisma ce ma uridu biha wajhullah ko wajhullah, wannan wani rabo ne wanda ba a nufi Allah da shi aka cuta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allahu akbar, an cutar da Annabi Musa fiye da wannan yi. Kullum manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi koyi da Annabi Musa alaihi salam, saboda ko da shi za ana yawan ambatansa. To saboda haka waɗannan ayoyi suna nuni akan haramcin cutarwa. Akwai cutarwar da take kaiwa ta bayi zuwa kafirci, akwai cutarwa wacce ba ta kai kafirci. To wani irin cutarwa ce wacce ba ta kai kafirci. Sannan kuma da umarni da tsoron Allah. Sura ta fara da aji tsoron Allah kuma ta ƙare da aji tsoron Allah. Ta fara da ya ayyuhan nabi ittaqillah da aka kai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya masa ko umarta sun sai umartar mu ne ga baki ɗaya. Wato kuma ta ƙare da ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Kullu dai ga nan alramomi sun san guda bakwai ne a cikin Alkur'ani. Ya ayyuhal amanu taqullaha, amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah. Saboda haka za a gane Alkur'ani ba wai haka da ka ike ba, komai tawfiki ne kuma da hikima. Ya fara da tsoron Allah da umarni da tsoron Allah, ya gama da umarni da tsoron Allah. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, da ku inda kuka yi imani, wato ana gaya wa al'ummar, la takunu kal ladina azaw Musa, kar ku zama kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam. Bayan da aka cutar da shi, fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi daga abin da aka faɗa na cutarwa. An ce idan ana yin wanka, irin wanka na rafi ko irin wanka da ake shiga cikin gidan wanka haka, to shi Annabi Musa yakan shiga da sutura, yakan rufe wato gabansa, amma su sauran Yahudawa ba sa rufe. Sai suka to tun da kaga dai wato shi baya tubewa, baya tsirara, to lallai akwai wani abu da yake gudu kar a gani. Kila mai kayan maza ne mana, in kun dubiya haka shine yasa baya tubewa tufansa. Suna ta faɗa haka, suna ta faɗa haka. To wata ran ya je rafi ya tuɓe kayansa zai yi wanka, ya ajiye akan dutse tufan nasa. Da ya gama wanka ya zo zai ɗauka, sai dutse kawai sai ya gaba, ya sake bin sai ya sake yin gaba, zai bi shi da gudu, shi ma sai iru ga da gudu, dutse kuma a guje, yana ta bin sa a guje, yana ta bin sa har sai da aka zo wato bayyana jama'a wajen taron Yahudawa ana tare, sannan sai dutsen ya tsaya a tsakiyarsu, sannan ya zo ya ɗauki tufansa yana zagin dutsen, yana jin haushi. Sai kuma suka ce, ah, to ai da mu muna cewa da yana da kayan maza, ashe ba haka ba ne. Wato dama hikimar da Allah ta kenan yi, shi ba zai iya ba, to sai Allah sai yi wannan tsari yadda dutse shine zai je wato ya kuɓutar da shi. Kuma an sani cewa inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi ko eh Qaruna musulmi ne fa, yana da cikin jama'ar Annabi Musa, amma saboda mai kuɗi ne baya son wa'azi, baya so a ce fitar zakka, baya so a ce kyautatawa marasa shi. To saboda haka sai yawa shi Annabi Musa alaihi salam ya haɗa kai da Fir'auna da Hamana, amma shi musulmi ne, amma tun da yake sun haɗu zalunci, to saboda haka sai suka zama tare, ko shi sai ga ana ambatan su tare. A wani lokacin ma Ƙaruna ake fara faɗa, wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, kamar yadda ya zo a suratul Ankabut ko sai aka fara faɗar ma Ƙaruna. To yaya zai yi ya kuɓuta da wannan wa'azi da Annabi Musa yake masa? Saboda ka sai shirya da wata karuwa, ya ce idan sai Annabi Musa ya zo za a yi gayya ce ya zo yi wa'azi, yi wa jama'a wa'azi. To sai an taru maƙil, ke sai ki tashi a cikin bainar jama'a Ki nuna cewa ke dama budurwarsa ce, ke dama farkarsa ce, ba abin da ba kwa yi da shi. Da aka yi haka to shi kenan, shi kansa ma ya fito ya yi wa'azin ayya da kunya, tunda dai an same shi abin da yake hanawa, ashe shi ya fi kowa yi. Haka aka yi ta zo wannan aka taru bayan ya yi tsada da ita, ya biya ta. Da aka yi wannan taro ɗin, kafin a zo a kira ta a ce ta zo ta yi wannan, sai Allah sai ya jefa mata kuma imani. Da ta zo sai ta ƙi faɗar abin da shi ƙaruna ce ta faɗa, ba ma wannan ba, sai ta fallasa yadda duk suka yi, ta nuna cewa Annabi Musa mutum kirki ne, ba abin da suka yi, amma wannan yana so, ƙaruna yana so wai na faɗa haka don saboda a daina sauraron sa idan yana wa'azi. To shine shi ma an ce yana ɗaya da cikin irin wannan cutarwa wacce Allah ta'ala ya bayyana kubutarsa, fa barra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi daga abin da aka faɗa. To da ya nemi yaya Allah zai yi da shi, sai Allah shi ya bar masa sai yadda ya ga dama shi. To ƙasa ta kama shi, shine ƙasa ɗin ce ta kama shi, sai ta yin ƙasa da shi da shi, faka sabna bi wa bidaril ard, sai muka kisufe shi, ƙasa ta yi ƙasa da shi da gidan nasa da dukiyar nan, dan ma kar a ce dan da shi kaɗai ya tafi. To sai mutane su ce oho, ashe wato hikimar idan ya kashe shi igaje dukiyar, dama suna dangane. To sai har da dukiyar ma duk sai suka tafi ƙasa gaba ɗaya, zan ba abin da ya saura. Wanda suke zuwa Masar suna zuwa suna ziyartar gurin, yanzu kogi ne gurin, haka ruwa ne gidan nasa. To haka nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tukutar da shi daga cikin irin zarge-zarge da aka yi masa. Wa kana inda Allahi wajiha, ya kasance wajiha, wato wanda yake da alfarma a gurin Allah subhanahu wataala. An ce wannan alfarma ita ce duk sanda ya roƙi Allah subhanahu wataala amsawa yake, saboda yana da alfarma waji. To amma yanzu idan ka ce Allah ka yi min kaza saboda bijahi sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to akwai waɗansu suna nan su wai suna cewa duk sallarka, duk azuminka, duk zakkarka, duk kalmar shahadarka, wato ka zama kafiri, irin kafirin da ba za a binne ka a makabartar musulmi ba, kuma idan ka mutu ba za a ce rahimahullah ba, ba za a ce Allah ji kansa ba, saboda kafiri, dan saboda ya kama kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam zati ne, halitta ne, Allah ne ya halicce shi, amma sun yi da kai kamun kafa da aikinka. An kawo kisar wanda ya yi biyayya ga iyayensa, da wanda ya riƙe amanar wanda ya ɗauka aiki, da kuma wanda ya ji tsoron Allah bai lalata ba da wata mace. Saboda haka suka yi tawassuli da waɗannan ayyuka nasu, sai dutse ya buɗe musu. To saboda haka da aiki ake tawassuli, ba da mutum ba, ba da zati ba. Saboda wannan ba abu ne wanda ya kasance ake ganin sa ba aiki, amma wannan zati ne zaka iya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sun manta cewa da shi zatin da abin da ba zati ba, in dai suna nufin wai halitta ce ba za a yi kamun kafa ba da ita. To ai Allah subhanahu wataala suratul Yaqin yana gaya mana cewa wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. To Allah ai shine ya halice ku da abin da kuke aikatawa. To kenan wannan tawilin nasu bai ba, shi ma sai sa dan shi ma wannan aikin shi ma aiki din shi ma halittar Allah ne. Saboda idan an ce Annabi Musa alfarmarsa ce a gurin Allah ta sa duk sanda ya daga hannu Allah ta'ala yake karɓar addu'arsa, to ai bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallama alfarma a gurin Allah ba. Duk da haka dai su masu hanawa din, in ka ɗauko tawassul ko kitabu tawassul wal wasila na shi Ibn Qayyim Jawziyya, Ibn Taymiyyah, zaka samu har wannan din ma ai ya halatta. Abinda za a sani cewa babu ko wani malami a duniya wanda ya hana tawassuli ko ya hana istigasa, illa kawai waɗanda suke a ɗan wannan tsukin haka su kenan kawai. Kuma ba irin su ne suka kai musulunci duk inda ya je ba a duniya. Waɗanda suka kai musulunci duk inda yake a duniyar nan, to su sun halatta. Tun da yake yaya za a yi da hadisin da ya kasance ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa fa ya koya tawassuli, da kansa ya kama ya koya kamun kafa da shi. Yayin da wani makaho ya zo wajen sai shi, ya Rasulullah, ba na gani, ina so kai mun addu'a ido na ya buɗe. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ko dai ai a haƙura Allah ta'ala sai baka aljanna, saboda duk wanda ya rasa idansa shi kuma Allah ta'ala ya yi masa alƙawarin aljanna. Duk wanda faƙada karimata ya rasa idansa, abin girmamawa, abin karancinsa, to wannan Sakamakon su aljanna, ko a yi maka addu'a shikenan. Sai ce a'a, ina son duka biyun ne, ina son ido na ya buɗe kuma ina son aljanna. Ce to tunda ka shi haka sai ka je sai ka yi alwala ka zo. Ya je alwala shi, to ka je ka yi sallah raka'a biyu, bayan ka idar da sallah ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai ka ce ya Muhammad, kaga wannan kusuga inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati li tuqra, a wani lafazin ma fi haji li taqabiha, ai kai manzo sallallahu alaihi wasallam saboda ka biya buƙata. A wani lafazin hadisi kuma kace Allah fa shafi'u fiha. Yaje din ku yayi alwala ya faɗi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Shi Usman bin Hunayf yana cewa ba mu tashi daga wannan gurin ba sai gashi mutumin nan ya dawo idansa tangara, ya zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi masa godiya. Wannan a gaban sahabbai ake, kuma annabi ne ya koya. Duk wani hadisi bai kai hadisin da annabin shi da kansa ko dai ya aikata ko ya koya inganci, kuma abu ne wanda aka yi shi a bainar jama'a, ba wai a koya aka yi ko daga shi sai wannan makahon ba. To amma abin da ya tada wannan magana din wannan hadisin har aka san da shi, wani mutum ne a zamanin Sayyidina Usman yake da buƙata wajen Sayyidina Usman khalifa, sai ya kasance bai saurare shi ba wata da watanni, kwana da kwanaki yana zuwa, amma Sayyidina Usman bai saurare shi. Sai wannan mutum Usman bin Hanif na Hunayf sai ya gan shi ya fito, sai yake ga masa kai wallahi wata buƙata ce da wajen khalifa, amma Amirul Mu'minin na yi na yi na yi bai saurare ni, ni kuma ina son buƙata. Sai ya ce to yadda za ka yi kaga ka je ka yi alwala, idan kai alwala kai sallah raka'a biyu, in kai sallah raka'a biyu sai ka ɗaga hannayen ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabiyyika ya Muhammad sallallahu alaihi inni atawajjahu bika ila rabbi fi hajati li Allahumma fa shafi'u fiya. Wannan zaka faɗa sannan sai ka koma wajen. Da yayi ya idar yayi addu'ar sai ya kai shiga gidan khalifa. Yana zuwa ce a'a san da zuwa san lalila zo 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 matso mana ya zo zo dai zo, har sai da ya zaunar da shi a shimfiɗar da yake kai. Ce ina so yau duk kai min bayani abin da kake ta zirga-zirgar nan saboda shi. Shi ai ina da buƙata ne iri kaza iri kaza iri kaza. Shi kenan babu wata, shi kenan ita kenan. To shi kenan a take ya biya mar wannan buƙata. Shine sai zo wajen Usman bin Hunayf dan yi masa godiya, na gode na gode wallahi, ka duba irin yadda na sha wahala, idan da ba kai mar magana ba, inda ba kai mar magana nan da shikenan haka zan ce a ni ba mar magana. Wata ran ne muna zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wani makaho ya shigo. Shine to shine dalilin da yasa aka ji maka hadisi. Shine sai ya kwashe wannan labarin sai ya bayar. To hadisi ne wanda yake a sharafi ma na Bukhari da Muslim kamar inda Al-Hakim ya Tirmidhi, kuma gashi nan ma dai shi kansa Ibn Taymiyyah shi Islam shi ma ya tabbatar da hadisi. To saboda haka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai abu ne ɓoye ba, kuma hashi yana nunawa din yana da wannan alfarmar, tun daga shi har ya yi umarni ga wani ya je ya kama kafa da alfarmarsa kuma ya samu biyan buƙata. Kenan kaga an yi tawassuli a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye a gabansa, kuma an yi tawassuli da shi bayan wafatinsa. Don su suna cewa wai inda ma dan inda yana da ransa ne ai da sai to ai to gashi da ransa din a gabansa. Wannan magana ce mai tsaho, malamai sun santa irin tawassuli na Sayyidina Umar da yi da amma manzo sallallahu alaihi wasallam da sauran irin su, abu ne wanda kasance ba ɓoye ba a wajen malamai. To ita wannan aya ya yi ladina amana takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah wajiha, da waɗansu ayoyi sun kasance ana aiwatar da su wajen neman farin jini da farjini. A duk irin da ayoyi da ake rubutawa a ce a sha saboda neman farin jini da farjini, ba mu samu kaman waɗannan su ayoyi. Kuma ayoyi ne wanda suna cikin wurdi na ɗariƙar Shehu Usman ɗan Fodi. Idan mutum yana duba littafin na Infaqul Maisur wanda ka faɗa ran nan, fi tarihi Bilal Takarur ko, idan aka duba za a ga cewa wurdi na jin al-Islam fi Najeriya na Abdullahi ko Adam Abdullahi Ilori, Abdullahi yake ko Adam Ilori, to a littafin za ka samu cewa cikin ɗariƙar Shehu ɗan Fodiyo akwai wannan ayoyi wanda zan kawo su.
Wanda a ciki suke ana iya karantawa safe da yamma, ba yawa ne da su. Kuma idan ya kasance mata ne ko kai ne kake ganin kana da baƙin jini, ba ka samu wato haba-haba tare da jama'a, ko mace ya kasance tana da baƙin jini, komai da komai gashi Allah ya yi mata, amma kuma ba wanda yake kula ta. Yanzu za ga mace ta zo, yanzu za ga wato ta yi kyau har ta gaji, to ba za ka iya amma kai dai a ce kariya a zuciyarka ko akwai wacce ta fita kyau ba za ka iya tunuwa ba, amma sai ka tafi da zuwa ta ce ka ga yadda gan nan wallahi ko kare bai taɓa sha yana so na sai suna yi. To wannan aya, ya walladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana inda Allah waji da yake nan. Sai wannan ta so taha wa alqaitu alayka muhabbatan minni wal tusna ala aini, sai an kawo nan ta kuma uku, walamma ra'aynahu akbarnahu wa qatana aydiyakunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim, soti Yusuf. Sai wal kazimin al gaiza wal afina an nas wallahi bil muhsinin ke cikin sota Ali Imran. Sai kuma aw man kana mayitan fa ahyayna waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyina iya zuyina din. Don saboda ita wannan aya ta ƙunshi harafai waɗanda babu su a Fatiha, sai kuma malamai suka makale musu ake sarrafa abu kowane irin abu. To ita wannan aya a Qur'ani ita kaɗai ce ta ƙunshi waɗannan harafai. Wa man kana mayitan fa ahyayna wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyina cikin suratul an'am. Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falakul asma'ul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun kabir takbira. Ko to yanan ayu guda biyu, 109 da 110 cikin suratul Isra'i. To su kenan, su ne ake karantawa. In kuma rubutawa za a yi, ko ce dubu dubu ake rubutawa ba wasali. Idan an gama rubuta su, su irin waɗannan mata, maza za ka san waɗanda ba su da farin jini, sun yi shekaru, sun zama dattawa, sa'annan suna da jikoki maza ne kuma, amma kuma zai ga har yanzu ma ba su samu wacce za ta so su ba. Abu ne ruwan dare, kana ta ganin mutane duk baka sani ba, kana ɗaukan yana da aure nan kuma ba shi da aure, kana ɗaukan yana da jikoki, to ko auren fari bai ba. Irin wannan tangarda ana yawan samu. Za ga mace an haife su biyu ne tagwaye, da Hassana da Husaina, amma zai ga cewa Husaina din ko Hassana ta samu miji, na ga wacce ta haifu shida, amma har yanzu Hassanar ba wanda ya ce yana santa. Ita wannan Husaina ce take yawo da ita wajen malamai, take neman a yi mata addu'a ko neman magani. To idan kika samu wanda kike so, dan zai zama cewa ga samarin da yawa ko ga ƴan matan da yawa kana da su, amma kuma kana jin inda dai wannan za ta yadda wannan kanni ta yi min wannan, alhamdulillah. To amma kana jin tsoron kar ita din ma ta goce, wani ya zo, wato ya kasance ya zo ya shafe ka, sawun jiya ya zo ya taka na raƙumi, shi kenan kawai a manta da kai, wancan ya aure ta, kamar galibin irin yadda ake yin. To sai ka samo wancan aya ciki har da ita walaƙad hammat bihi wa hamma biha, sai ka rubuta ta ita ma kafa 313 kuma da sunanka da sunanta.
Sanda zuwa, Your Excellency.
To shikenan, ke ma in haka ɗin ce, ga samarin amma kuma a ciki guda ɗaya kika gani, sun sha zuwa su tafi, sun sha zuwa, amma ko wannan ma kina jin tsoro kada ya tafi. To shi ma bayan an rubuta waɗancan ɗin, walaƙad hammad bihi wa hamma biha, sai ya rubuta 313 da sunansa da sunan. Saboda haka Allah ta'ala ya samu dace.
Kafin mu ci gaba, anan nake ga ya dace mu kawo mishkilolin mata ɗin ma gaba ɗaya. Mishkilolin mata na gaba ɗaya kashi na ɗaya, wato mishkilolin mata a dunkule. Mun yi magana mai yawan gaske game da mata a shekaru da suka wuce game da mishkilolinsu, amma kuma kowanne mukan ce a taƙaice mukan yi shi. In ba manta ba, mun yi bayani game da mishkiloli na 'yan mata, da mishkiloli irin na aure, da mishkiloli irin na raba tsakani, da mishkiloli irin na tangarɗa ta zaman aure, da kuma mishkiloli irin na mata in sun kai sinil ya'as, menopause, wato inda mace za ta daina jinin haila, Allah ta'ala ya bata ko yi mata ritaya don ta huta.
Wanda wannan mun sha cewa ba yana nufin kuma mace ita ta tashi daga aiki kenan ba, kamar dai ma'aikaci ne a yi maritaya, wani sai ya sake yin shekarun da ya yi a aikin kuma yana nan daram. To haka ma ita ma mace ba ana nufin kuma shi kenan ba, takan dawo ma ta fi amfani a zaman aure ɗin fiye da da kafin ta shiga wannan hali na daina yin al'ada. Kuma wannan halin na damuwa baya wuce shekara 2. A wannan watan ma idan ba a manta ba, mun yi magana game da mishkilar wato mata kyawawa, da mishkilar masu dukiya, da mishkilar masu matsayi ko asali, da kuma mishkilar mai addini. Duk mun kawo su. Kuma in ba a manta ba, bana mun fara yin bayani da mishkiloli irin na maza kawai, da shi muka fara. Kuma duk wannan mukan yi ne bisa waɗansu ayoyi da mukan zo kansu waɗanda sukan yi bayani. To mu kuma mu fitar da irin abubuwan da yake ƙarƙashi, saboda Alƙur'ani tibiyanan ne li kulli shay'in. Ƙur'ani mai bayani ne akan komai. Kuma Alƙur'ani ya ce ma farraɗana fil kitabi min shay, ba mu bar komai a cikin littafi ba. Kenan duk abin da kace baka gan shi ba a cikin Ƙur'ani kuru-kuru, to bincikenka ne ya taƙaita. Waɗannan abubuwa kamar yadda aka sani muna warware su ne da adibbul badi, wato magani na canji, to magani wanda aka sauya da Hausa, amma dai abin da yake a Turanci shine alternative medicine, wato magani ba wanda aka saba yi ba, ba irin wanda aka saba ake warkar da cututtuka da su ba. Akwai traditional medicine wanda dama an saba ka dafa asibiti a rubuta maka magani Panadol wane, wannan duk an saba. To wannan canjin waɗancan ɗin ne wanda shine yanzu yake tashe a duniya. Littattafai ga sunan tima-tima barkatai an wallafa su. Kana rubuta kwamfutar alternative medicine zaka ga haka. Kuma kowanne dai da hanyar warware shi, ko da warkar da shi, ko da kawar da shi, da izinin Allah, da ayoyin Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama, da maganganun malamai waɗanda suke masana, waɗanda suke da ƙwarewa a cikin wannan, da kuma hanyoyi na warkarwa da itatuwa da tsirrai, wanda a dunkulen shine ake cewa alternative medicine. Irin su ƙaho duk alternative, irin su tsago, irin su allurar China, duk wannan alternative medicine ne. Ana yin magani da dariya, ana yin magani da kuka, ana yin magani irin waɗannan dukkaninsu ana ce da su alternative medicine. Ana yin magani kawai da motsa jiki, ana yin magani kawai da kallon wani abu. Kowanne irin likita akwai irin hanyoyi da Allah ya hore masa wanda yake warkarwa da marasa lafiyansa, wanda ba a san da su ba shine kirkiro su. To su waɗannan mushiloyi na mata, tunda na ce a dunkule suke, to kenan za a raba su ne mataki mataki mataki, wanda kowane mataki da mace ta samu kanta yana da matsala irin tasa. Mu kuma muna da hanyoyin warwarewa wannan matsalar irin tamu. To wannan din ce ai ta sa kuke ji ina cewa wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, ko kuma zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu wasi'un alim wallahu zul fadl azim yakatassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim. Shi ko kuma Alqur'ani ya ce ni'imar da Allah ya yi maka ko baiwar da Allah ya maka ka gaya wa mutane, fa haddith, umarni ne a cikin suratul Duha. Nan kuma Allah ta'ala shi kansa idan ya faɗi wa'insu ni'imomi kan ce to wannan fa falala ce ta Allah, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa, don ku shine zulfarul azim. Kuma yutil hikimata man yasha, ana ba da hikima, ko kuma Allah subhanahu ta'ala yana ba da hikima ga wanda ya ga dama. Waman yutil hikimata faqad utiya khairan kathira, wanda Allah ya biya hikima to ya bashi alkhairai masu yawan gaske. To za mu raba abin ne mataki mataki. Mataki na ɗaya shine sanda mace daga lokacin da aka haife ta har zuwa sanda ta kai shekaru na aure, wannan matsalolinsu daban suke. Akwai kuma matsala ta biyu, ita ce matsala ta lokacin yin zance, wato sanda mace ta fara isa yin zance da saurayi, wato marhala ko kuma mataki na shirye-shiryen yin aure. Kuma wannan matsala ce wacce ko kuma lokaci ne wanda mace take fuskantar waɗansu matsaloli kafin a kai ga ɗaura aure, ko dai matsaloli game da iyayenta, ko matsaloli game da ita kan kanta, ko matsaloli game da shi saurayin ko samarin, ko matsaloli game da iyayensu ko iyayensa. To daga nan waɗannan matsaloli guda biyu shine wanda mace take fuskanta a sanda take gida a zaune da iyayenta.
Idan waɗannan matakai guda biyu suka wuce, to shikenan mace kuma ta daina zama tare da iyayenta, sai dai idan ya kasance wani abu ne marar daɗi ya faru, ko mutuwar aure, ko yaji, ko mutuwar miji. Amma in ba haka ba, daga an yi aurenta ta bar gida kenan, ta yi sallama da gida. Sai kuma mataki na uku wanda mace takan shiga shine matakin amarya. A sanda aka kai ta gidan miji, nan ma matsalar tana amarya kafin ta zama matar gida ko uwar gida. Su ma irin waɗannan matsalolin daban suke, bisi kama da waɗancan guda biyun ba, kuma bisi kama da na ƙasa da za mu kawo mu faɗa ba. Matsala ce wacce ya kasance ta zo gida inda ya kasance dukkan waɗanda za ta yi mu'amala da su yanzu duk baƙi ne, gidan ma baƙo ne a gare ta, ba taɓa yau da aka kawo da shine ranar da za ta yi kwana na farko a gidan. Komai baƙo ne, shi mijin baƙo ne, yan uwansa baƙi ne, iyayensa baƙi ne gare ta. Tana zama da iyayenta, sai ta zo ta samu waɗansu irinsu kuma, amma ba wa'yancan ba ne. Sai ta zo ta yi bikin koyan zama da su, koyan sabawa da su. Na kirki ne ba na kirki ba, suna santa ba sa santa, wannan zaman zai ɗore ba zai ɗore ba, me zai faru, wannan auren na gaske ne ko yaudara ce, tunda da irin abubuwan suna faruwa. Akwai matsaloli kuma mataki na huɗu shine a sanda mace ta yi ciki na farko. Daga ciki na farko har lokacin da za a yaye wannan yaro, wata matsala ce wata bata san da ita ba, bata saba da ita ba, duk koyo za ta yi, komai koyo, komai koyo. Daga nan za ta sa ɗan ba, ita ma yanzu a maimakon da ita ake tarbiyya, ita ma yanzu an kura mata ido fa, ita ce yanzu za ta yi tarbiyya, ita za ta kula da lafiya, wanda da can ita ake kula da lafiyarta kafin ta koya. Amma in ta koya kuma shikenan ta sami experience. In ta sake yin ciki na biyu ta san kan da ta yi wancan. Alal misali, kowane ofis aka kai ka, wuya ka shekara ɗaya, in ka shekara ɗaya to mai yiwuwa shikenan duk wani kes da zai zo gare ka za ga cewa wannan kes ɗin ka taɓa yin irinsa, ko ba zai yi sauƙi ba tun da ka taɓa yin kamarsa. An naɗa ka alƙali, kowace shari'a, shari'ar farko dole sai ka yi bincike, ƙila sai kai ta fatawa ma wajen wa'yansu tsofaffin alƙalan. Kuma kai shari'a uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, kai 100, ka shekara kana yi, to a shekara ta biyu za ga mafi yawan abin da zai zo gare ka dama ka san shi. To haka nan ma mace daga ɗaukar ciki ɗin, hanyar ɗaukar cikin, da sanda ta yi cikin, da sanda ta haihu, da sanda za ta shayar, ta yaye yaron, duk komai sabo ne a gare ta. Ga wannan abu da yake tare da kuma ga wani kuma har yanzu ana ce da shi miji da Allah ya haɗa ta da ga ƴan uwansa, duk wannan abu ba uwarta yanzu, ba ubanta, ba ƴan uwanta, sai wayannan da suke baƙin. Saboda haka ita ma wannan marhalar ko wannan matakin shi ma akwai irin nasa mishkilolin. Sannan idan mace ta kasance ko matar aure ta an kuma saki jiki, ko da ba a taɓa haihuwar ba dai, za ka wata kuma ta zo su zauna ɗin kuma shekara 3, 4, 5, 10 ma ba taɓa haihuwar ba, amma dai ko matar aure ce, mushkila irin ta ɗaukar ciki, mushkila irin ta haihuwa, mushkila irin ta reno, irin ta yaye, duk wannan bata santa ba, amma dai matar aure ce. To wannan su ma irin mushkilolin daban suke. Kuma matan sukan zama iri-iri, wata takan zama ita kaɗai ce a gurin mijin, shi ma wannan matsala ce mai zaman kanta, ko dai an saki ɗayar da ta zo ta samu, ko kuma ita aka auro ita kaɗai ta fara zuwa gidan. Da akwai kuma har yanzu mushkila idan ya kasance tana da kishiyoyi. Kuma mataki na takwas shine ta kasance mushkila tsakaninta da 'yan uwan miji. Sannan mushkila ta tara ita ce mushkilar ta kasance tsakaninta da 'ya'yanta, a inda ya kasance ta zama yanzu ita ce ma babbar mai tarbiyya a gidan. Wato idan ka ɗauke shi mijinta, komai da komai yanzu nata ya zama a hannun ko na 'ya'yanta, ya zama a wajenta. Komai suka yi ita ce mai kula da tarbiyyarsu, tun daga koya musu magana, koya musu zama, koya musu tatata, sha'anin makarantarsu. Waɗansu wakila sun girma sun kai tsayinta, waɗansu maza ne, waɗansu mata ne. Kowane ɗaya daga ciki akwai irin mushkilarsa. Ita kuma Allah ta'ala ya ɗorawa kula da waɗannan ko warware irin mushkilun nasa. Sannan kuma komai take ana ƙura ido. Sannan kuma mushkilar mace sanda aurenta ya mutu, idan mace aurenta ya mutu ta bar gidan mijin nan ta koma gidansu, mushkila ta waɗanda da ta bari ta manta da su, ta manta da irin halayensu, yanzu ta zo Cikinsu za kuma ta sake koyan zama da su. Su sun manta da ita, a yanzu za kuma su koyi zama da ita. Mai yiwuwa kowane ɓangare ya daure ya yi haƙuri, mai yiwuwa kuma abin ya zama ba waiwai, ana tsanar juna. Can inda ta baro, shin ana santa ne ko ba a santa? Shin tana sa rai za ta koma ko ba ta sa ran komawa? To in ba ta koma ba, gaban wanne irin namijin za ta samu? Shin za ta sake yin auren ma ko ba za ta sake ba? Ko ku saboda ba ta ji daɗin zama a wannan gidan ba, za ta ma ce ta daina yin auren kenan? Shin wata rayuwar za ta sake zaɓa ta shiga rayuwar makaranta ko rayuwar aiki? Haka za ta zauna a cikin wannan tunani, a cikin wannan zulumi, a cikin wannan tsaka mai wahala. To haka idan ya kasance kuma mace mijinta ya mutu, to ita ma irin nata matsalolin daban suke. Wai dai matsaloli irin na zama da mutane a gida ɗin, in ya kasance bata zauna a gidan mijin ba, matsaloli na sha'anin gado idan mai hali ne, matsaloli na 'ya'ya, ya za ta yi tarbiyyarsu, ya za ta riƙe su. Matsaloli sun sha bamban da na wacce aka saka. Wacce aka saka takan yi tunanin ko mijinta zai dawo da ita, takan ji daɗi ƙila ko in ta ji muryarsa ko idan ta ji an yi maganarsa, tana sanade da halin da yake ciki a yanzu, kuma ana samun ƙila sadarwa tsakanin ita da shi ko ta hanyar 'ya'yansu ne ma. Idan kuma babu 'ya'yan, yana nan dai a zuciyarta, musamman idan zaman lafiya aka yi. Shin to amma wacce mijinta ya mutu, gaba ɗaya abin da ya shafi tunanin mijinta wannan babu. Mafarki ma idan ta yi da shi sai ta yi sadaka da ƙosai, saboda tana tsoron kar ko wani abu ne zai biyo baya ita ma ta bi shi. Saboda daga babu irin wannan tunani na ko zai dawo su sake zama. Saboda haka yanzu dole dai tunanin wa kuma za ta aura kawai shi ne. Ita mace wacce ya kasance mijinta ya mutu, wasu su dogara da aurenta akan cewa ba za ta koma tana tunanin wani namiji ba tunda ya mutu ta haƙura. Saɓanin wacce idan mijin sakinta yayi, mai yiwa idan tana nan a ɗallafa, wato zuciyarta a makale da sansa, to kila ta riƙa goranta wa mijin in yi mata wani irin hali ba irin mijinta na farko ba, tunda shine wanda ta fara so a duniya. Duk waɗansu abubuwa da ta koya na sha'anin aure daga wajensa ta fara koya. Saboda yan wani namiji zai mata wata firfirta, sai ta nuna cewa dai ai da ba haka ake mata ba. Amma wacce mijinta ya mutu ba wannan, saboda haka sai a aure ta sai a zauna lafiya. Kuma waɗansu kuma ba sa son wacce mijinta ya mutu misali, don akwai abubuwa da suke da faruwa. Idan ce wannan kaya ne na nan wato mamaci, za ga darajarsa ba ta da yawa. Yanzu ko gwanjo za a yi a kai kaya kasuwa misali, akwai riguna ne aka kai su kasuwa, idan da an taya naira dubu dubu, to idan ce ai na mamaci ne, sai ga ana tayawa 200, 300. Ko da kimar kayan mamaci za a yi waɗanda yake sakawa, yan kuɗin kaɗan ake sakawa, ba kowa ne yake da sha'awa ba, sai dai idan ya kasance yan uwan mamacin ne ko 'ya'yansa ko matan su ne za su abin da ya kasance na wanda suka zauna da shi zama na ƙauna suka shaƙu. To saboda haka waɗansu sun gwammace su auri wacce auren ya mutu. To bare a wannan lokacin yanzu waɗansu mushkilin ne suke ƙaruwa. In an ce mijinta ya mutu, sai an tambayi meye dalilin da ya sa ya mutu, za a yi ta bincike a ji irin cutar da ya yi. Wacce kuma aurenta ya mutu, ita ma za a yi ta tambaya a ji yaya aka yi auren ya mutu, daga wajenta ne ko daga wajensa. To saboda haka dai duk sanda aka ce mace aurenta ya mutu, to ta shiga matsala, wata irin matsala wacce ba ta daidai da sanda take zaune da iyayenta ba, ba ta kuma daidai da sanda ya kasance take da aure ba. Sannan idan mace kuma ya kasance ta shiga sunnul ya'as menopause daga shekara 45 ko shekara 50, 55 zuwa dai 55, a wannan tsakanin mata suke shiga wannan halin na rashin yin al'ada, rashin haihuwa, rashin ciki, da kuma waɗansu abubuwa da za su gamu da shi na damuwa haka a jikinsu. Amma wannan yakan gushe zuwa shekara 2 kawai. Kuma mun yi bincike mai tsawon gaske a shekarun baya game da wannan matsala ta sinnil ya'as. Littattafan masana cike ike da hanyoyin warware wannan matsala. Sannan mace idan ta zama kuma tsohuwa, tana da aure ko ba ta aure, ita ma wannan irin mushilarta daban take. Ita mai sunnil ya'as, ko da aurenta ko ba aure dai, tana da ƙarfinta, kuma gaɓoɓinsu ga mazaje akwai mamora. To saboda haka ba ta cikin irin wannan damuwa da yawa. Mai yiwuwa ma ta zo ta sake murmurewa, ta fi kyan gani fiye da sanda take haife-haifen, tunda yanzu ta huta kuma wannan matsala ta sunnil ya'as ta wuce. To wacce ta kasance kuwa ta tsufa ne, za ga cewa sai waɗanda ta zame tilas ɗinsu su.
Su ne za su riƙa kula ta, su za su riƙa magana da ita, za su riƙa zama tare da ita. Amma sauran maza za ta gane ita ma a jikinta su fiye yawan damuwa da ita ba, sai dai idan wato mutum ya girmama ta saboda ya ga ta yi sa'ar ma'aifiyarsa ko sa'ar kakarsa, kawai shi kenan. Ko kuma wani mai jin kai haka da yake taimakawa waɗanda ya kasance ba su da ƙarfi. Idan ya kasance mai dukiya ce ko a babban gida take, to abin da yakan zama da sauƙi. Amma a wannan zamanin wata matsala wacce irin waɗannan suke samun kansu a kai, a ce ko mijinsu ya mutu ko aurensu ya mutu, 'ya'yan wannan zamanin marasa hangen nesa, matan nan akwai sauranta, an ce likulli saƙiɗin laƙit, duk abin da ya faɗi sai ka samu wanda zai zo ya tsinta yana munna. Ku dubi juji, shara ce za a ɗebo daga gida a zubar, sharan ta taru ta yi juji him, amma sai ga wani da jakarsa ko da buhunsa, shi kuma nan ne sana'arsa, ya zo yana tsintsintar abubuwan da mutane suka zubar. To saboda haka kowace tsohuwa akwai wanda in ya ganta shi kuma yana santa, ita a hakan yake santa. Wata zai kasance sun yi soyayya da can bai same ta ba, ya ce ko ba ta da haƙora, in ji ba ta da aure sai ya aure ta, kuma sai ya cika wannan alƙawarin. Ba haka ya faru kakata ta mutu kwanaki, ai saurayinta ne na farko, bayan mijinta na ƙarshe ya mutu ya ji labari ya zo ya aure ta, kuma suka zauna har sai da ya riga ta mutuwa, wanda ita sai bana ta rasu. Bilkis, Hajiya Bilki, ana ce Bilki Koriya don a bambance da sauran Bilki Bilki a Gaya. Shine a wani baiti nake cewa ɗan Bilki jikan Bilki baban Bilki alƙalin afa, to ita Bilkin nake nufi. To sai kuma mataki na 14. Waɗancan matakai ne waɗanda sun shafi mishkiloli da irin cuce-cuce na wannan lokacin. To amma kuma akwai cuce-cuce na jiki wanda ya shafi mata kawai, wanda dukkan matan da muka ambata suna iya kamuwa da wasu daga cikin waɗannan cutoci ko yanzu ko nan gaba. Saboda haka daga cikin irin abubuwan da za mu zo mu yi ba duk wannan za mu zo mu ɗauki ɗai-ɗai da ɗai-ɗai, kowanne ya zama mun yi bayani a kansa, kuma sannan mu yi wa wani araba biyu, wani araba ma uku. Sannan mu zo mu yi bayani akan kuma cutoci waɗanda mata kawai suka keɓanta, maza ba sa yin wannan. Abin da ya shafi zubar jini, vaginal bleeding, wannan ai maza mata ne suke yi. Akwai matsalolinsa irin nasa, wannan jinin na haila ne, a'a na istihada ne, irin wannan daban. Yana zuwa da zafi, yana zuwa da ciwon mara, baya zuwa da ciwon mara. Wanda mun ce akwai mata wanda ni ne na gano wannan, ban taba ganin wani wanda ya danganta irin wannan ciwon marar mai muni da hana haihuwa ba. Wa amma bi ni'imati rabbika fa hadis, na gano maganin wannan ciwon mara mai zafi wanda ban taba sanin wani yana da shi ba. Ni ma da wani ya bani da zan ce ya riga ni sani, ko ya bai wani kafin ya bani, ko ya bai wani bayan ya bani. In dai ciwon maran nan ne wanda ake yi wata-wata, wanda sai an gane a gida, ba ciwon mara na danka ba, to nan sai dai kawai a sha magani, kowane iri ne kwa maganin, in dai ba na hannu ba ne, sai dai a sha magani wanda a wannan watan ya zo da sauƙi, amma watan gobe sai an yi, watan jibi sai an yi, watan gata sai an yi. Amma wannan idan aka yi amfani da shi har abada ba za a yi ba. Saboda haka idan mace ba ta yi wannan ciwo na mara ba a wannan watan, watan gobe kamar da ƙasa ne insha Allah za ga ta yi ciki, in dai ya zama daman wannan shine dalilin rashin ciki. Akwai kuma mushkiloli waɗanda suka shafi shi kansa gaban mace din. Za mu yi kamar yadda aka sani, muna ƙoƙari mu ga mun yi amfani da kalmomi waɗanda suka kasance masu tsafta. Da an ce mahabal, to da Larabci ana nufin cewa gaban gabaki ɗayansa. Idan an ce kuma farj ana nufin kafa, ƙofa. Ko malaman tsoro idan an je ana yin fassara, duk sanda aka zo kan kalmar farj zaka yi sun ce kafa, wato ma'ana ƙofa kenan. To kenan za mu gane gaban mace gabaki ɗayansa yana da suna, sannan kuma cikinsa yana da suna, ba kamar a wajen Hausawa ba. To shi matsalolinsa, irin ciwonsa, irin zafinsa a sanda kike keke kaɗai ko sanda kike tare da mai gida. Sannan akwai kuma cutoci irin na ovaries, abubuwan nan guda biyu da suke gefen mara, dama da hagun, wanda kwai wato ovan yake shiga cikinsa ya bi ta fallopian tubes, a inda zai zama in ya haɗu da ƙwayar halitta ta namiji su zama ɗa. Sannan akwai kuma mushkiloli irin na tsufan wato shi gaba ɗin na mace yakan tsufa.
Ita kuma bata tsufa ba. Sannan akwai kuma matsaloli irin na wuyan mahaifa. Kamar za a ɗauka cewa a taƙaice shi gaban mace kamar za a ce ciki ne da falo, kamar a ce ciki ɗin ko kuma a ce ciki cikin gaban shine tsakar gida misali, wuyan mahaifa shine a ce falo, can cikin mahaifa a ce kuma ɗaki. Haka na kasa su ni a tunanina, amma ko da dai ina yin sarbu ga su likitoci waɗanda su ne dama aikinsu ne kuma su suke da ƙwarewa akan wannan. Wannan mu ma wani abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana na baiwar alhamdulahi iya yin wannan bincike har kuma mu iya gabatar da shi ga masu sauraro. Sannan bayan wannan kuma akwai matsala irin ta mafitsara. Mata suna fama da irin waɗannan matsaloli, kamar irin yadda mahaifa takan sakko, to haka nan ita ma mafitsara takan sakko. Wato mata da yawan gaske da yake guri ne kai ba iya leƙawa za ka yi ka gano ba, in dai mutum ba da madubi zai sa ya gani ba, ba za ka iya sanin me yake faruwa ba. Saboda haka da yawansu, balantana ce waɗanda ma da ba ma karatu suka yi ba, kawai da ya gashi nan ne, da yawansu za ka ji sun ce wani abu ne ya fito min a gaba, ya toshe min gaba, ko su ce a'a a wani nama ne ya tsuro a gabana, ko su ce a'a mahaifa ce ta fito, wanda mahaifan ma sai ka ji sun ce nama ne ya fito. To in muka duba sai muga cewa a'a, mafitsarar ce ta faɗo ƙasa, ta yiwo ƙasa, sai ta zo ta toshe wajen ƙofar. To sai a tsammanin wani nama ne, nan kuwa a mafitsarar ce ta sauko. To so wannan irin matsaloli ne da ya shafi mafitsara. Haka nan kuma lalacewar cikin gaban na mace da kuma lalacewar ita mafitsara din da lalacewar mahaifa din. Ba irin wannan ne ake samun wannan BBF din, amma BBF ba yana nufin cewa lalacewar, in an ce lalace to abu ya tashi daga aiki kenan. To amma BBF ka kaman hujewa ce, ga inda aka samu yan su gaɓoɓi guda biyu, wannan da ƙofa, wannan da ƙofa, suka huje a tsakiya. To dole idan wannan yana da wani abu a cikin sa ya riƙa zubowa a cikin na wannan din, a cikin ɗayan. To wannan shine da aka zama wannan BBF ne fistula, wanda muna kice da shi nasur, a maimakon basir to nasur, wanda ku ba ya tsaya ne kawai a gaban mace kawai ba da kuma mafitsararta ba, a'a, a duk inda aka samu irin waɗannan gaɓoɓi sun haɗe a ko ina ne a cikin jiki, to shine BBF har yanzu. Ni dai haka bincike na ya nuna. Sannan akan samu waɗansu kuma kuraje haka a cikin a gaba ɗin. An ce gaba to ana nufin fa bayan gaban mace kenan, daga sama, abubuwan da ake gani kuruku daga waje. Ana iya samun kuraje, wannan abu ne wanda ya kasance ruwan dare, samun kuraje, samun kaikai. Har yanzu aka samu waɗansu jakankuna a cikin ovaries ɗin wanda ake cewa cyst. Wani abu ne wanda zai taru, wai Allah kaman ƙasa ne me da ne haka dai zai tattaru a ciki. Shi ma wannan yana da irin matsala tasa. Kuma duk waɗannan abubuwa a yanzu alhamdulillahi akwai hanyoyin gane su, in akwai in babu. Waɗansu a yi operation a cire su ko a ƙara faɗinsu ko a tsuke su, wannan duk akwai a yanzu. Wanda a da kuwa abu ne kawai ga duhu, sai dai kawai a yi tasha ci faɗi, wani abin ma a yi tsammanin larura ce sai an yanka mace, aka kuma ashe ba haka ba ne, a mayar a sake ɗinkewa. To akan samu wato shine wannan cyst ɗin. To sannan kuma a cikin akwai kuma abin da ake cewa fibrous, wani kumburi ne wanda ya kasance akan same shi a gurare a cikin mahaifa, kan same a cikin wannan ovaries ɗin. Idan an samu wannan kumburi, to idan kwai ya zo zai zama ko dai ya kasa zama tunda ya tadda wani a gurin, ko kuma in ya zauna ya zama shape ɗinsa yadda yake na kwai ya canza, ya kasance ba zai iya tafiya ya bi ta fallopian tubes, ko kuma in ya tafin ya kasance in ya haɗu da ƙwayar namiji ita mahaifa ta ce ba ta yadda da wannan ba tunda wani bakon abu ne. To ta haka ake samun irin wannan bari. Ai bari abin ai ta godewa Allah ne subhanahu wata'ala. Idan da ba dan Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa mahaifa hankali da lura da komai ya shigo sai ta yi screening ta gane shin wannan na kirki ne ko ba na kirki ba. In na kirki ne ta bashi, in ba na kirki ba ta yi waje da shi. To shi za a ce bari. Duk yawancin bari irin abin da yake faruwa kenan. Amma sai ga ana bakin cikin cewa an samu shi yanzu da har ya kai wata ya kai wata amma an yi barinsa. To ita mahaifar ce bata yadda da shi ba. Da ana haifar irin waɗannan da duniya ta cika da dodanni, ta cika da abubuwan tsoro. To amma kuma Allah cikin rahamarsa, cikin ikonsa, cikin tausayinsa, cikin jin ƙayinsa, cikin afuwarsa, sai ya baiwa mahaifa hankali yayin da za ta daga furzar duk wani abu wanda ta ji cewa ta fahimta ba kyakkyawa ba ne. Ko da ko ya zo daga abokin hulɗarta ne na yau da kullum, Ko da ya zo daga fallopian tube ne, ko da ya zo daga wajen namiji ne. Sannan abu na gaba kuma shine na 14, shine kansa ta gaɓoɓin haihuwa na mace. To wannan shi na 14. Abin da za mu bayyana yanzu shine ya fi haɗari a cikin rayuwar mace, shine kansa ta mama. Wannan kansa ta mama tana daga cikin abubuwan da suke gaba-gaba ko a kan gaba wajen jawa mata matsala, watakila ma har wata kaga ta rasa ranta. Idan muka dubi a Amurka, wannan bincike na fa ya kai wajen shekara 20, saboda haka ba ban zo yin bayanin ba ne dalla-dalla, ina bin da tsohon bincike na tabbatar za a samu bayani wanda ya kasance na ci gaba fiye da wannan. Amma wannan ma haka nan ilimi ya tabbatar da shi a likitanci abubuwan da nake bayani. A Amurka za a samu mace wacce take kamuwa da ciwon kansa ta mama, wato sabuwa, wanda za su kai kaman 70,000, wanda suke mutuwa a sakamakon haka su kuma sun kai kaman ko fiye da 30,000 ba. Yawancin waɗanda suke faɗawa cikin wannan haɗari na kamuwa da kansa ta mama su ne waɗanda sun haura shekara 45. Wannan fa bincike ne da aka yi wajen shekara 20 kamar yadda nake gaya muku, kuma insha Allahu za mu zo mu ƙarin bayani a lokacin da muka zo muke yin bayani dalla-dalla a sanda muka zo da wani sabon bincike. To wannan bincike yana cewa waɗanda suka fi kamuwa har yanzu da irin wannan a cikin mata su ne irin matan nan da ya kasance a ƙaramin gida kuma ba sa shayar da mamansu ga 'ya'yansu, suna ba su wani abin daban suna sha, ba mamansu da kansu ba. Amma waɗanda ya kasance suke babban gida kuma suke ba da mamansu ga 'ya'yansu, to wannan ba sa yawan kamuwa da irin wannan cuta ta kansar mama. Yiwuwa saboda waɗanda suke ƙaramin gida ba masu ƙarfi ba ne, ba za su iya shawo kan wannan cuta dandanan yadda za a magance ta ba. Amma masu hali suna da hanyoyi da yawa, har ƙasar waje suna iya fita. Don haka ne abin ya yi karanci, kuma uwa uba ga mama da suke bayarwa nasu ga 'ya'yan nasu. To abu na gaba shine wato na 16, cuta ta 16 irin ta mata shine kansar mahaifa. Cuta ta 17 ita ce kansa ta wannan ovary da muka faɗa. Ko da yake yakan faru misali yakan takaita ne a wasu shekaru na musamman wanda idan mace ta kai. To sai dai mafi yawan waɗanda suke kamuwa da wannan cuta irin waɗanda jininsu yakan ɗauke ne. Amma kada masu sinili asminifos su ji tsoro, a yanzu akwai hanyoyi na bincike na zamani waɗanda suke warkar da irin waɗannan matsaloli, ko ta hanyar operation ko kuma ta hanyar ba da magani. Akwai daga cikin likitoci ma wani da yake cewa shi wannan nau'i na kansar ovary yana daga cikin wato kansa ko jeji. In an ce kansa ana nufin ko cutar ko jeji ko sabara, yana daga cikin kansoshi ko cutar kansa waɗanda suka fi haɗari gaba ɗaya. Idan aka tattaro cutar kansa, kansa, kansa ta gaba kaza ta gaba, to wannan tana da cikin wacce ta fi haɗari. Abin da ya sa ko gano shi musamman a da yana da wahalar gaske a matakin farko, ba a iya gane shi, ba a iya gane mace sai kasance tana da kansa a cikin ovary ɗinta, amma ba za a iya ganowa ba a matakin farko saboda babu wata alama da za a iya samu. Don saboda su wa'annan ovary ɗin suna can ƙarshe cikin lungu, don wannan ne ba a iya sanin a ina suke, ba a iya sanin wani hali suke ciki. Suna ciki can a cikin wato kunkun ko a cikin haud, kamar yadda Laraba suke faɗarsa. Alhaud shine wato a ce kamar gulbi, ni ko nake kiransa kamar ovary. Dan da na dube sai na ga abubuwa ne aka zo aka ajiye masa, kowane da gurin zamansa, kowane da gurin zamansa, kamar yadda za a zo a yi waina ga gida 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 gida, wannan a zuba masa nasa, wannan a zuba masa nasa, wannan a zuba masa nasa, in an ga dama sai a ɗebe su. To shine ake cewa nafta, wato kuma da turanci ana cewa pelvis. To kuma har yanzu bugu da ƙari, su ovary ɗin nan ba kamar sauran gaɓoɓin ba ne, ba a haɗe suke da gaban mace ba. Ballantana idan wani abu ya same su a ga waɗansu alamu ko na zubowar ruwa ko waɗansu kuraje ko wani abu makamancin wannan, ba a haɗe suke ba. Saboda haka ba a ganewa, saboda yawancin kansoshin da suke faruwa a gaɓoɓin haihuwa na mace sukan nuna alama ta zubowar ruwa, sukan nuna alama ta gaban mace ko a waje ko daga ciki. Sannan sai akwai kuma har yanzu wata matsala ko kuma wata cutar wacce ta shafi mata, shine irin abin da ake cewa kansar cikin gabaɗin da kuma kansar a gaban gaba ɗaya.
Da kuma abin da ake cewa fallopian tubes. To amma wannan yana da wahala waɗannan guraren guda uku a samu kansa ɗin, saboda abubuwa ne gaban mace gashi nan a fili yake, saman gaban a fili yake, fallopian tubes. Don me? Saboda yake da wahala ko kuma yake da karanci, saboda a fili suke dandanan in akwai za a gane, in babu ma za a gane. Saɓanin waɗanda suke can ciki a kule a wani guri, sai a daɗe ko ba su dangantaka da waɗansu gaɓoɓi na zahiri, to sai a daɗe ba a gano su ba, in dai ba da abun bincike irin yanzu na zamani ba, irin su ultrasound nan da ake amfani da shi. To amma ba zan gama wannan bayanin ba sai na yi wa mata wani albishir, ko kuma na ba su wata kyauta wacce za ta kasance ta zama wani mataki na gargaɗi, ko irin yadda za ka sa alam ya faɗakar da kai lokacin da za ka tashi, abinda idan sun gane shi insha Allahu ba za su kamu da cutar kansa ɗin nan ba. Don ku saboda za a samu damar ɗaukar mataki na gaggawa a shawo kan abin tun bai bunƙasa ba. To ya kamata lalle mace ta san cewa in ta ga waɗannan abubuwa guda bakwai, to maza kuma suka zauna a tare da ita fiye da sati 2, to ta ƙoƙari maza ta garzaya asibiti don saboda a bincika a gano idan kansan ne, to shikenan a ɗauki matakin da za a hana ta ta faru. In kuma babu, a ce babu, hankali ya kwanta, sai a bada maganin wannan abu. Abu na ɗaya dai shine zubar jini irin wanda ba a saba ba. An san akwai jinin haila, an san akwai jinin biki, to kasance jini ne kawai ba na ɗaya daga cikin waɗannan ba, ko kuma ya zama zubar wani abu kamar zubar ruwa ko zubar wani abu ruwa ruwa, duk wannan an san su. Hakanan samu wani kurji ko waɗansu kumburi, ko a samu wani kullutu a cikin mama ko a wani gurin, ko kuma a samu canji a fili na motsin hanji ko motsin mafitsara tana motsi kamar wani abu ne mai rai a ciki, ko a samu alsa yin gyamban ciki ɗin nan wanda ya ƙi warkewa, ko a samu wahalar, abu na biyar kenan, wahalar narkewar abinci, ya zama abincin da aka ci ya zama yana fitowa kamar yadda ya shiga, yana jawo ko kumburin ciki, ka ji shi barkan barkan daga ji ka san lalle bai narke ba, ko idan an samu wahalar haɗiyewa abincin. Abu na shida shine zama dashewar murya ko kuma tari wanda aka daɗe ana yi, dashewar murya wanda ta daɗe ba ta washe ba suka zama chronic, ko kuma canzawar girman wata alama da take jikin mama, za a same shi yana da kaloli iri-iri, kalan nan da ta nan ba kuma kowanne daidai misali da amma ya ƙara faɗi da yawa, kala kaza ta yi faɗi da yawa, ko kuma wani tabbare tabbare da ike a jiki girmansa ya fi yadda aka san shi a da, ya Laraba shi suke kira shama, ko yansu kuraje manya-manya waɗanda ya kasance ga su a fili. To wannan shine abu na bakwai. To idan ya kasance waɗannan abubuwa ba su ji magani ba har fiye da sati 2, to sai a garzaya wajen asibiti, sai a garzaya asibiti wajen likita, sai ya cikakken bayani, kuma sai a ɗauki mataki. In dai za a kula da wannan, to babu shakka zai kasance ya zama shawo kan lamarin. Kuma har yanzu wani abu da zan ƙara shi na takwas, ya zama kowace mace tana ɗaukar matakin bincike na mamunanta duk wata-wata, kuma babu shakka kowane likita zai iya taimakawa ya sanar da ita, ya ilmantar da ita yadda za ta riƙa yin wannan binciken. Da zarar ta ga wani kumburi ko ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma a'a ta ji wani ƙullutu ko ƙullutai, ko kuma ta ga kalar wani daga ciki ya canza, to sai ta garzaya maza asibiti, wanda dandanan ne za a iya ganowa ko menene, kuma a ɗauki hanyar magance shi. Abu na 19 shine ciwon baya. Mace ɗaya a cikin mata huɗu, duk inda ka sami mace huɗu, to ɗaya daga cikinsu tana fama da ciwon baya ne. Za ga mace ta tafi asibiti wajen ganin akan wata matsalar daban, amma ba za ta ƙare gaya masa wannan matsalar ba, kuma sai ta ce bayana ma yana ciwo. To dai da haka dai insha Allah wannan ba ya tsaya ba. Kun san akwai sun maganar kuma operation na waɗannan abubuwa, yaya za a yi su, abin da ya shafi yanke nonon za a yi, abin da ya shafi ita mahaifar za a cire, abin duk irin waɗannan suna nan insha Allah. Wannan duka kar a manta fa muna faɗar nau'i na waɗannan abubuwa kafin mu zo mu sharhin su, bi su dalla-dalla, yadda za mu kawo dalilinsu, za mu kawo alamunsu, za mu kawo kuma hanyar magance su da izinin Allah, kamar yadda muka faɗa da Alƙur'ani mai girma.
Ko da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama, ko maganganun malamai waɗanda suke masu ƙwarewa a wannan fanni, ko kuma da abin da ya shafi itatuwa ko waɗansu tsirrai ko waɗansu abubuwa daban waɗanda ya halatta a shari'ance a yi magani da su.
To sai kuma maganar tsoron Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku inda ku imani, ku ji tsoron Allah, kuma in za ku yi magana ku faɗi magana wacce ta kasance ta gaskiya, sadida. Wato abubuwa guda biyu, ayyukan jiki, wato idan za ku yi aiki to ya kasance duk abin da za ku yi ya kasance akwai tsoron Allah a ciki. In za ku yi magana, duk abin da za ku faɗa ya kasance kuma akwai gaskiya. Abin da Allah ta'ala yake nema ku yi kenan. Mu za mu ga cewa Annabi Musa alaihi salam da mun magana cewa ya je yana yin wanka a rafi ya tuɓe. To zai nuna cewa wato ya halatta kai kaɗai ba kowa ka tuɓe zigidar ka yi wankan ka. Wani sai riƙe kaman wa'insu magana da ake kaman suna da abin nan. Magana zan faɗa shi ne, shi fa sa tufafi na mata da ake cewa da kaya, mata suna da zani ne, riga ce, mayafi ne, hijabi ne, duk ba mun magana wannan ba. Duk fa wannan fa saboda mutane bare ake nufi, ko bare zai shigo gidan ko za ta shiga dan kar bare su gani. Amma ya zama daga kai sai ita a cikin ɗaki kawai a gida, ai kamar yadda ake faɗa, in ya zama da kai sai ita ne ba za ku damu ba, ko akwai tela ko akwai masakar yin tufa, to wannan ba ta taso ba. Dama ana yin hijabi ne min ajal basar, to ba basar ɗin yanzu, basar ɗin dama da kai sai ita, wa yahillu ne ko bil aqdi a cikin fitar ko kullu shay, wato kowane abu ya hala daga ce an ce Fatiha, kai kafin a ce fa daman Fatiha ba ta fa cikin ɗaurin aure. Ina nema an baka, na karɓa, shi kenan. Wajen ce a karanto kaza, karanto kaza, la cewa la nikaha illa biyu wasu wa shaida, duk wannan daga cewa kai ina nema, kai da kai da ubanta ko da wali kace ina nema, ya ce ya baka, kace na amsa, shikenan. Daga sannan komai ya halatta tsakaninka da matar, hatta nazarin farji, kamar yadda muka ta sarki faɗa. Duk wani hadisi da zai zo ya shiga tsakanin miji da mata a sanda suka kaɗaice a cikin ɗaki, to wannan hadisi ɓatacce ne, babu shi. Nana Aisha an ce tana cewa ban taɓa ganin abu kaza na manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ku ƙara ciki haka. Saboda haka za ku ci karo da hadisai irin su wala tajarradani tajarrudal kiraini, duk za a ci karo da su, duk mun sha karanta su a cikin Qurratul Uyun, da irin su cewar mara amini wa mara aitumin, irin waɗannan. To duk waɗannan hadisai babu su. Mun yi bincike mun gano cewa hadisai ne kai batilai, ba su da asali. Amma mutum akan kansa zai iya kallafa kansa wani abin wanda Allah bai dora masa ba, Annabi bai dora masa ba, musulunci bai, amma shi ke ganin ya kamata yayi. Don wanda ake cewa in za su sadi iyalin sai sun rufu, sai sun kaza, wai saboda suna jin kunyar Allah da sauran irin wannan. Amma dai wannan dai ba a ce ka yi ba, ba wanda yake kuma in ba ka yi ba ka yi laifi, sai ma ka samu duk wani abu da za ka farantawa matarka ko ta faranta maka, an barka wato saki ba ƙaidi, saboda ba a san abin da kar in ka zo kuma wajen iyayen kana tunanin hadisi, to ai kuma duk ga duk ta ɓaci. Daidai ina jin waɗansu abubuwan da zaka ji suna samun rauni duk irin wannan ne, kana tunanin dokoki. Doka ce dai gaba ɗaya a guda ɗaya kawai, cewa lalle ya kasance a inda aka halatta a nan za ka kusance ta, shi kenan kawai, banda duba. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum, haka Allah yake. Gona ce in za ka je gewaya ka tashi ko ta ina, ko ta kudu, ko ta arewa, ko ta gabas, ko ta yamma.
To nan za mu dakata, alhamdulillah.